To fa, an ƙara samun ɓullar sabon bidiyon tsiraicin nan bayan da ake tsaka da ci gaba da Allah wadai da ɓullar wayancan tsofaffin bidiyon, sai gashi a yau kuma an tashi da ganin wani sabon bidiyo inda jama'a da dama ke ta tofa Allah wadai dangane da halin wannan yarinyar. Daman jama'a na cewa wannan halinta ne, ba wai sabon abu ba ne ba a wajenta. Tunda dai gashi nan an ga bidiyoyi ba ɗaya ba ba biyu ba suna ta bayyana. Sai kuma gashi a yau an ƙara ganin wani mummunan sabon bidiyon ya ƙara fitowa. To mai saurare, ka ƙara gyara zama domin ganin wannan bidiyon za mu sa ma shi, kai dai ka daure ka biyo mu har ƙarshen wannan labarin. Sannan idan wannan ne farkon zuwanka, to ka daure ka danna subscribing, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa. Hakan shi zai ba da goyon bayan da kawo wasu muhimman rahotannin. Za ku ga mu ɗauke da sabon bidiyon nan, kuna da damar bayyana ra'ayinku idan kun kalla wannan bidiyon. Sannan kuna ganin wannan yarinyar ta yi laifi ko kuwa ba ta yi laifi ba? Duk dai za ku iya bayyana ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Ku biyo mu don jin cikakken abin da muka zo da shi tare da mu. A yau Litinin ɗin ne dai da sanyin safiya aka sake tsintar wani sabon bidiyo ya fito wanda ya fi dukkan waɗancan bidiyon mamuni. Inda Dadi yake cewa lokacin da ya kwantar da yarinyar suna aikata alfashan, yake mata wasu tambayoyi, a nan take take bashi amsa. Tun a nan na ga jama'a sun fara bayyana cewa tun asali fa daman wannan yarinya Halima 'yar iska ce. Tunda dai gashi da sa hannunta ake wannan bidiyon. Har inda muka ga inda Dadi yake magana da Halima lokacin da yake aikata alfashan nan da ita. Abin da ya yi muni yadda mai saurare baka tunani. Za mu sa maka ka kalli wannan bidiyon domin kai ma ka bayyana ra'ayinka dangane da munin wannan bidiyon. Muna ƙara tunatarwa, idan wannan ne farkon zuwanka, to ka daure ka danna subscribing, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa. Domin hakan shi zai ba da goyon bayan kawo wasu cikakkunin muhimman rahotannin. Sai ku biyo mu a ƙarshen wannan bidiyon.
Ba kin ce koma za ki yi ba?
Bidiyon.
Kika ce za ki koma.
Ku dai idan wannan ne farkon zuwa, to ku daure ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa.
Za ki tafi ki banni. Za ki tafi ki bani.
Ne za ka yi wallahi.
Hakan shi zai nuna kuna tare da mu a shirye-shiryenmu da za mu kawo muku nan gaba da ma tsofaffin bidiyoyinmu baki ɗaya.
Daddy, bayana da bayana, mutuwa zan yi.
Ba za ki mutu ba.
Wallahi bayana, ƙashin bayana. Daddy, kaka min na ɗazu, kaka min irin na ɗazu, kaka min irin na ɗazu. Daddy, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wayyo mama na, babana, Daddy.
Mamanki.
A'a, wayyo Daddy. Daddy. Babana. Wai, wai. Ka tsaya, baby, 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 ka tsaya, wallahi mutuwa zan yi, ka tsaya, dan Allah ka bari, dan Allah ka bari ni, dan Allah, dan Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi mutuwa Mutuwa zan yi.
Zo a form guda biyu. In two forms dole sai ya zo. Ko ki girba a duniya da lahira, ko kuma Allah ya barka kai ta shagalinka a nan duniya din. Wallahi in baka tuba ba, za ka je ka samu Allah sai ya maka hukunci na abin da ka aikata din. To kin ga ke watakila wannan ya zama miki sanadi da izina, is a lesson, great lesson to you, na da zaki tubar ma Allah subhanahu wata'ala. Yanzu ya zubar miki da mutunci, ya zubar miki da mutuncin iyayenki, ya zubar da mutuncin yan uwanki, ya zubar da mutuncin gabaki ɗaya ahalinki. Yanzu duk inda babanki ya shiga idan yana raye, za a kalle shi a ce yarka kaza, ga bidiyon ta nan yana yawo na zina a kafafen sadarwa. Idan yayyanki da ƙannanki suka fita cikin abokanai, cikin al'umma, za a yi amfani da wannan bidiyo ɗin a ci mutuncinsu. Idan mahaifiyarki ta fita, za a yi amfani da wannan bidiyon a ci mutuncinta. Hatta ƙawayenki ba su tsira ba, sai an ce ƙawarsu kaza, balantana kuma ke kanki. Saboda haka wannan abin ba wai ke kaɗai kika zubar wa da mutunci ba, a'a, har dukkanin.